Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da ƙara kasancewa da ku a da cikin shirin namu na Ciki Lafiya Baka Lafiya. Kamar yadda muka muku alkawari cewa za mu ringa taɓa muku abincin da ya dace amarya ko uwar gida ko yaran gida su ci lokacin sahur. Saboda me? Saboda a sami kyakkyawar lafiya da kuma ingantaccen wato jikinka ya zama yana da ƙwari da garkuwa har zuwa lokacin da za a sha ruwa. A yau za mu taɓo ɗaya daga cikin abin da ake ce mai wato lemon na'ana'a. Lemon na'ana'a yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka wa wato sinadarin jikinki ya kasance ko da an ci maiƙo, kasancewar lokacin azumi waɗansu suna yawan ta'ammali da kayan da suka shafi maiƙo, kayan soye-soye kenan. To wannan lokacin da mai gidanki ya gama cin ko ƙosansa ne, a'a yam balls ɗinsa ne, duk wani abu mai maiƙo, to ya kamata ya sha. Ko kuma da sahur, lokacin da zai sahur, shi ma duk ana iya amfani da wannan lemo na na'ana'a a shashi domin ya taimaka wa lafiyar jiki. Me ake buƙata? Na farko ana buƙatar na'ana'a kamar da a ganta, ga ta nan, wato fresh one ce, ma'ana mai kyau ce, sabuwa ce, ga ta nan. Sai kuma wato sukari. Sukari yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ake amfani da shi in za a yi. Sai kuma me? Sai kuma lemon tsami. Lemon tsami yana ɗaya daga ciki, wato gashi nan kamar yadda ake gani, za mu yi amfani da wannan lemon tsamin a guda uku a wannan lemo na na'ana'a da za mu yi yanzu. Saboda haka za ki tabbatar dai kullum kina amfani da vinegar kina wanke na'ana'arki da kuma shi kansa lemon tsamin. Safar hannu tana ɗaya daga cikin abu da take taimakawa wajen kiwon lafiya, wajen gudanar da shi kansa abincin. Wannan abin da za mu yi amfani da shi kenan a wannan lemo na wato na na'ana'a. Saboda haka ga blender mu nan wanda da ita za mu yi amfani, za mu yayyanka mu ciccire ganyen kamar yadda take a haka. To za mu ciccire, za mu raba ta da wannan sandar kenan. In muka raba ta da wannan sandar, za mu amfani da ganyen wato mu sa shi a cikin nan gurin, sannan me? Sannan a markaɗa tare da me? Tare da sukari. Da sukari za a markaɗa, ba wai sai an gama ba za a markaɗa. Za mu kuma yi amfani da ruwa mu zuba a ciki. Kada fa a manta masu sauraron mu, ba ma amfani da baki wajen magana yayin da muke aiwatar da girkinmu. Saboda me? Avoid cross contamination, ma'ana kar wani abu ya fito daga baki ya taba abincinka lokacin da kake girki. Saboda haka yanzu za a ga yaya za mu yi. Kada a manta, wannan dai ita ce hand glove a tanan na sa a bata, wanda ita ce wato makari ko kuma duk wanda yake harkar abinci, in dai kana ta'ammali da ita, in Allah da babu yanda za a yi ka yanke, saboda tana taimakawa. To kamar yadda za a yi wannan lemon na'ana'ar, kamar yadda muka yi bayani, a cigaba da biye da mu, a dinga bin mu dai kada a gaza, za a ga yadda za mu yi amfani da wannan na'ana'ar, inda za mu cire waɗannan ganyayyakin, wato mu sa a cikin blender nan, sannan mu zuba sukari a markaɗa tare da ganyen da kuma ainihin na'ana'a ɗin. Saboda haka za mu markaɗa, da muka markaɗa sai mu sauke, a sami lemon tsami a yanka shi, sai a matse ruwan a ciki, sai nan a juya shi. A yi la'akari da wani abu guda ɗaya, don Allah amarya ko uwar gida ko wanda yake harkar abinci, shan ruwan sanyi, shan abu mai sanyi yayin watan azumin Ramadan, wannan barazana ce kike kawo lafiyarki. A yi haƙuri da sanyin nan, bayan azumi sai ki dinga ɗan shan sanyin kaɗan kaɗan. Saboda haka ya ga yanzu yadda za mu haɗa wannan lemo namu na na'ana'a. Assalamu alaikum wa ila liqa.
To jama'a, barkanmu da dawowa. An ga yadda muka haɗa wani lemo na na'ana'a, wanda kamar yadda muka faɗa sunan fashirin nan Ciki Lafiya Baka Lafiya. Duk abin da za mu yi, za mu yi shi ne wanda ya dace mutum ya yi amfani da shi a lokacin watan azumin Ramadan mai albarka. Kuma kada a manta, abincin kafa lafiyarka. Yawwa, saboda haka yanzu mun riga mun kammala wannan lemo. Kamar yadda ake gani, ba buƙatar sai kin sa shi a sanyi, za a gan shi a haka. Saboda haka magana juyawa kuma mun riga mun zuba sukarin lokacin da muka sa shi a cikin wato blender. Abin da ya rage kawai haka zaki wa mai gidanki inda kina so ya canza miki suna. Yawwa. Wannan na zuba ɗan kaɗan saboda ba mamaki akwai za a kai gidan marayu ko, saboda haka kawai haka za a yi. Assalamu alaikum wa ila liqa.